Al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan shine Y America wanda yake tashi a TikTok, a social media a kwanakin baya, wanda iyayen shi suka riƙe shi, suka yi mishi duka, suka yi mishi bidiyo saboda yana yada wasu abubuwan da ba su dace ba a social media. So amma kuma abun da mun zata zai sa ya shiryu, to abun nan kuma sai ya saka shi ya ƙara shiga duhu, ya bar Kaduna ya tafi Lagos, ya ci gaba da abin da yake hamma ya fi da. To haƙiƙanin gaskiya, 'yan uwa, ina da wani abu ne. Menene shi? A rayuwa, bawan Allah nan, dan meni ya bani tausayi. 'Yan uwa, ku fahimta, har ga Allah ne tausayin nake ji. Menene dalili na? Mecece hujjata? A duk abun nan da ya faru tare da wannan bawan Allah nan, aka yi ta yayatawa, kowa hidan ya zage shi, kowa hidan ya ji daɗi da dukan da aka yi mishi. Ba a baiwa wannan bawan Allah dama ba an tambaye shi me ya saka yake irin haka, me ya kawo shi wannan matsayi, menene dalilin da ya saka har ya wayi gari a haka, alhalin wata majiya tana cewa yana da aure, yana da ɗiya. To abun nan akwai ayan tambaya a ciki. Ba wai kana shaye-shaye kai?
Oh, ni ba abin da nake shi.
To bawan Allah nan ba shaye-shaye yake ba, magidanci ne mai iyali. So har yau ba wanda ya ajiye shi ƙasa ya zauna ya nutsu ya saurare shi. To ni kasancewa ta a wannan wajen, ni bawan Allah nan zan ba shi wannan daman in saurare shi. Don haka da farko zan ce maka, Yahya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kai ne wanda ake ce da shi Y America?
Ni ne nan, ni ne ake ce mun Y America, tabbas.
Kai ne mai yin live in nan dai da maganganun da ba su dace ba dai na batsa makamancin irin haka?
Tabbas ni ne.
To ɗan uwa, da mu mun kalla yayunka da 'yan gidanku da iyayenku sun riƙe ka, sun yi maka duka, sun yi maka bidiyo domin su hana ka abun nan da kake yi. Shin ni yau ina so in san wani abu. Kai saboda me kake yin wannan abu?
To, na gode da ka bani wannan dama. Yanayin magana da kamar na ji daɗi.
Very good.
So, farko dai bari in yi bayanin kaina, ni ne nan Y America, kowa ya san ni na farko kenan. So abin da ya sa ina ga yau shekara 1 da wata 4 kenan da na fara TikTok gaba ɗaya ma. Saboda shekara baya ban ma san ni mai TikTok ba, gaskiya ban san shi ba. Ina Oman ina. So ɗan adam ba a raba shi da jarabawa ta rayuwa.
Haka ne.
Ko kuma matsala ce. So na yi kasuwanci haka da mutane wanda suka cuce ni na farko kenan. Wanda wannan kasuwancin zan iya cewa ma da kuɗin wani ɗan uwana ne ma muka yi kasuwancin aka samu wannan matsala. So bayan an samu wannan matsala na dawo gida daga Oman. Ina da mata a lokacin, ban da mata magana gaskiya yauwa. Dama ina da mata, tana rashin lafiya, chronic rashin lafiya, wanda ba bacci ma gaskiya. Kullum cikinta na ciwo, ba ta iya bacci cikinta. So bayan na dawo ina son komawa, to amma ba zai yi in koma ba saboda ai ina da mata wacce take kwance, dole in kula da ita kafin in ce na koma aiki ko na ba Oman kenan. So ina haka haka har nayi wajen wata 9 ma a gida ina jinyar ta, har ta zo ta samu sauƙi. Ta zo ta ji sauƙi sosai normal. So a wannan lokaci shi wannan ɗan uwan nawa maybe zai iya ganin wannan live ɗin. Sai ya zo ya matsa mun akan kuɗin shi da sauransu, irin wannan abubuwa da sauransu. Ce to babu matsala, kuɗin ka yana nan, amma kaga abin da ya faru, ina ma da abin da zan sayar ɗin biya ka yanzu, to amma abin da nake so ka taimake ni in koma Oman ɗin nan ci gaba da aiki, zan biya kuɗin ka. Wannan duk ina faɗa ma briefly ne abin da ya faru.
Na tashi na je gurin wata yayata, na ce to da Allah ki ma wani magana tunda yana dan jin maganan ki. Ya ara mun kuɗi saboda ga kuɗin da na kashe. Wannan wata 9 da nake faɗa ma fa na kashe kuɗaɗe, ni ban san adadin kuɗin da na kashe ba tunda asibiti uku muka je, an mata operation sau biyu aka mata. A na ukun ne aka samu nasara ta samu sauƙin nan. Ban san iya kuɗin da na kashe ba gaskiya. Ka san in aka ce ma rashin lafiya wajen wata 9 mutum yana jinya, ai ba za ka abun nan abun ka tunda har mota na na siyar da sauransu, abubuwa dai da yawa na siyar ma. Din na mata wannan abubuwan. So na farko abin da ya fara frustrating ɗina lokacin na zo irin ina son komawa aiki na Umar, to wanda kuɗin da zan koma na ɗaya kenan. Gashi yana bi na bashi na biyu. Ita kuma matan lokacin da nake da shi ina mata. In jari ne zan ɗauka in ce mata ga 500,000 ga miliyan 1 zan bata. Saboda yau da gobe rayuwa. In ma na dawo irin na yi tafiya na dawo, zan ga ta ma kashe kuɗin, amma ni ba na damuwa saboda menene, kuɗi ba wani abu ba ne ni a gurina. Na kakkashe su, so ni ban damuwa da wannan. To amma yana daga cikin abin da ya fara frustrating ɗina. To har na zo na sami, na ƙara samun shi ɗan wannan nawa. Na ce kaji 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 abin da ke faruwa. Ina da iyali, ina son in samu kuɗi, ina son kuɗi, ka gane to, amma na duba na ga kuɗin da na kashe ma matana, ka gane? Na kashe mata kuɗi irin kusan gaba ɗaya ma dai dukiya ta na kwashe na mata. So sai na ce a to wannan gidan da nake da shi, in na sayar da gida da matan, ina za mu je to?
Allah sarki.
Sannan kuma na ga ƴan uwana suna da kuɗin, ka gane magana na, suna da shi.
Kana nufin kai ka shiga cikin wani yanayi hali mawuyacin hali na babu, kuma ‘yan uwanka suna da shi.
Suna da shi. Allah ya rufa musu asiri. Tunda har na iya samu wani a ciki wanda na samu ɗin ƙanina ne fa, ba wai kuma ni ma na taimake shi lokacin da ina da shi.
Okay.
Na taimake shi sosai, ba wai irin ƙaramin taimako sosai wanda in aka ce ma irin taimako lokacin ana wani harka ne, ba zan ce ma ga harkar ba, amma shi ya sani na taimake shi sosai na rayuwa.
Like, share,
Lokacin shekara ta 9 a Lagos, ai na taɓa zama a Lagos, ai ba wai wannan abin da ya faru ba ne na tafi, na taɓa zama da ma na aiki a can. So na taimake shi taimako sosai. So amma sai na ga Zul 5,000 na ce ma ya bani, na tura mai, har yanzu account number na yana cikin account wayar shi. Taimaka min ma da 5,000 a rana. Akwai abokina da muka je tare da shi a lokacin. Ni da shi muka je, 5,000 na ce da Allah ma ya taimaka min ita. Akwai abin da zan yi da ita. Ya ce in ba da, har yanzu account number yana a cikin wayan shi. Amma ni ban yi blaming ɗin shi ba, kuɗin shi ne. Yana da right ya bani, yana da right ya hana. Ni ba na blaming ɗin mutum. Haka nake. So da na dawo ina da irin kamar yanzu gidanmu family house ne, mutum kusan 30 Zul.
Masha
Allah. Gane? Mutum kusan 30 ne a gidan, kowanne da ɗaki da sauransu. So still ina zaune ina wannan abubuwan sai mahaifiyata ta kira ni. Ta ce min ga fa su wane su wane sun shigo za su dake ta a cikin gidanta.
A wannan kafin a maka bidiyo a dake ka ne ko bayan da aka maka bidiyo aka dake ka?
To kuma ni tunda ina gida, wannan ƙanin nawa da nake gaya ma ɗakin mu ɗaya da shi, yana zaune a ƙofar gidan suka shiga gidan ma, mata ne duka. Gidanta mai kyau ne, ba wai irin. Sai ta kira ni gashi gashi gashi. Ina zuwa a matsayina ba ko ba mahaifiyata ba ko kowa ya daga za a wula kai ni ko normal mutum na san shi za a wulaƙanta shi zan tsaya. Ba ma mahaifiyata ba. So sai na je na tsaya duk na tattaro su duka na kore su da sauransu, har na ma sanar da hukuma a lokacin police kenan. Ga abin da ke faruwa saboda kaman tana cikin matsala ne, tana cikin danger da sauransu. Akwai mutane a gidan to amma sun fi ƙarfin su. Irin almajirai haka da suke dan zama a cikin gidan da masu gadin ta. So sun fi ƙarfin su matan da suka shiga gidan. So ka san in dai family house ba za a raba shi da issue ba na rayuwa irin wannan. So ni dai na je na tarwatsa su na kore su. To tun daga nan irin wannan ɗan grudges ɗin ya fara faruwa. Saboda da a cikin su ke shiri da su, kai Ko wanda ma ni zan kira an so musu kuɗin gidan hayan da sauransu ma in ba su.
Like, share, and subscribe to Hausa
Akwai wata tana da ciki tsohon ina gani na sa wasu mutane a gidanta ma a lokacin tsohon ciki da yake shi, na ce mai wannan fa sauran wata 6 kuɗin kai gari, amma tana da tsohon ciki, tana buƙatar kuɗi. Haka ya bata, na bata kuɗi. So har da ita wannan abu ya faru. Abin da ya faru, akwai yayana wanda muke ɗaki ɗaya da shi. To matar shi ta ba yarinya ɗaya a ciki irin kaya haka na siyarwa akan za ta biya ta lokaci kaza. To har lokacin ya zo ya wuce. To da lokacin ya zo ya wuce, Zul, Lokacin ya zo ya wuce ba ba da kuɗin nan ba, sai wani lokaci aka zo aka ɗan raba wasu ƴan ƙananan kuɗi wanda na babanmu da ya mutu.
Ina jin.
Sai aka ce ga wani kuɗi kaza, kowa zai samu kamar 100,000 ne ko 200. Ka gane magana na? Da aka raba, ya ce to ke tun da kin samu kuɗin nan yanzu ki ba mata na kuɗin ta har wajen watanni nawa da kika ce za ki bata. Sai ta ce mai ya kwata mana, sai ya kwata da ƙarfi kuwa, sai ya tafi. So shi laifin da ya tafi ga gidan shi, su bi shi gidan shi, sai ba su bi shi gidan shi ba, sai suka bi gidan mama. Ni tsakanina da su ni ba zai in bari ba, mahaifiyata ce ba.
Na fahimce ka. Very
To daga nan wani ci gaba da lafiya da sauransu, na zama irin frustrated har na zo ni ban san TikTok ba a lokacin. Har na zo na hau TikTok haka, dan fara yin TikTok ɗin lokaci lokaci haka, time to time haka. So akwai abokina a Kano yake, dan ya taimake ni sosai a lokacin, shi yake dan taimako na ma da sauransu. Amma still ni ban give up ba. Akwai wani a nan ma, shi ma a TikTok yake, muna Oman tare da shi. Na ce to yanzu bayan da za in koma Oman ɗin nan ci gaba da aiki nan, saboda kaga na kashe kuɗi na yanzu. Kuɗin da nake samu kawai normal na cin abinci ne, sannan da ka gane da kuma motoci, mota na da na siya, mota na guda biyu ne ma da na siyar su. Mata na na riga na mata maganin da sauransu, amma still I'm frustrated. Saboda me? Idan mutum ya riƙe kuɗi ya zo ya samu irin jarabawan da sauransu, kuma daga baya sai ga a wanda ya taimaka da har matan nashi ma, ka gane magana na, ni ta mun duk abin da nake so tana mun, ban yi blaming ɗinta ba. Abu ɗaya da na blaming ɗinta shine na tambaye ta a time da nake buƙatar tambayan, ita ma bata mun ba.
Share, comment,
To na zama frustrated a lokacin.
TikTok.
Kana nufin kawai duk wani kaddarori naka sun ƙare, duk wani kuɗi naka ya ƙare, ka zamanto zero.
Ka zama to zero ga abin da ya faru na matana. Idan na ce mai kaza, ba wai a'a kuɗin zai ba, a'a ni so nake in koma Oman ci gaba da aiki na mai da a can nake aiki. Idan na samu wannan na tambaya, sai wani ya ce wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan. To shine har na dai samu wannan yana damuwa a lokacin. Kin ji, kin ji, kin ji, ta kira shi, still ya banza da ni. So ni a gani na sai na zo na zauna, ni ban san ma TikTok din sosai ba a lokacin. Na zauna sai na ga ana irin laɓi na TikTok ɗin nan. Na ga ana irin laɓi, na ga ana yi. So ni kuma ba wai na saba ma da media ba ne sosai. Ban ma saba da media sosai, ban saba ba. Sai na zo na hau. To da na hau TikTok, na zo na ga ana wannan abu da sauransu a gidan wani ne. Sai na gani abin ya dan fara min curing din matsala ta. Menene matsala ta? In na hau da daddare zan ga na awa ɗaya shi minti 30 na hau wannan gidan, sai in ga kawai, ka gane magana na, na manta da wasu abubuwa na rayuwa. Kakka manta na yi business da mutane an cuccuce ni, wanda ga kuɗin sun ƙi still. So ni magana da nake son faɗa, idan mutum yana da matsala a rayuwa ya zo ya faɗa ma matsalar shi, kana da yadda za ka yi, ya kamata at least ko ba za ka mai baka saurare shi.
Gaskiya ne. Kamar yadda yanzu na zo na saurare ka, na baka lokacin ka yi maganar ka.
Da daɗi. So idan mutum yana da matsala, na zo na shiga wannan frustrated, na zama depressed. Depression yana nufin na shiga damuwa. Zul, zan juya ina ganin yaro na ba abincin da zan ci da sauransu, na ga kuma ga 'yan uwana suna da kuɗi, kuma ni ina da aiki ba, kakka manta ba akwai aiki. Muna magana da irin balaraban da mutane, zan koma aiki na, amma ban da ma kuɗin jirgin da zan koma.
In sai da gidana ba zan iya ba gaskiya. For what? Akan 800,000 kuɗin jirgi ko miliyan 1, ba zan iya ba. So dan kuɗin da nake samu daga gurin wani abokina ne zan samu confirm.
Subscribe to Hausa Top 10.
Zan samu, zan hau TikTok ma normal da sauransu.
To, kai yanzu ka ce kana da rashin kuɗi, to kuma ka hau live. Alhali mun sani idan ka hau live sai ka biya data, ka kashe kuɗi. Shin a live in ka hau kai kuɗi ake baka?
Idan na hau live ɗin wancan ba a bani kuɗi. Na gaya ma akwai wani abokina dan Kano. Yana tura mu irin 30,000, ka gane, a time zai tura mun kuɗi ce saboda mun zauna da shi, mun yi aiki da shi da shi ma na taimake shi a lokacin. So zan sa data in hau, ina dan jin daɗi. So lokacin ai ban fara live ina ba ma lokacin ai. Yawwa.
Okay. Very good. To, kai abin da kake faman ka bayyana min, kai da ɗan kasuwa ne, kana da business ɗinka da kuɗinka da arzikinka, sai kuma wata jarabawa ta faru da matarka ta yi rashin lafiya, abin da ya cinye maka duka kuɗinka da kaddarorinka. To daga nan sai ka kamu da depression, ko kuma in ce maka a kunci ya shigi rayuwanka, ka nemi taimako wa ‘yan uwanka su tallafa maka, saboda su ma Allah ya rufa musu asiri na suna da ne ba su da ba. To kuma sai suka hana maka kenan. Da suka hana maka in ne shine ya zo ka zo kana yin wannan abun a social media, kamar yadda muke kallo live in maganan dai fasikanci irin haka, magana dai ta baɗala, ko kuma magana in ce muku dai ba ta da kyau. Maganar gaskiya ne ba zan iya faɗi ba ma saboda maganganun da aka kai guru-guru ne.
Lokacin ba saboda kuɗi nake, in na hau zan ji, ka gane, zan ji sanyi a zuciyata. In na hau zan yi live ba zan sai in ji sai in sauka. Mutanen live su suka fara cewa za su dinga biyan kuɗi in buɗe group da su, ka gane, irin wannan, saboda dole abin da kake yi wani lokaci wani kana so, wani kuma baya so. Dole sai ka samu masu so, dole sai ka samu wanda baya so, dole a rayuwar nan haka ne.
Haka.
So sai na zo na ga abin saboda ina maganin batsan mutane na so haka haka haka. Sai da na fara sai suka zo suka same ni. Su fa ba sa son wannan abu da nake kaza kaza kaza. Sai na ce to ni yanzu abin da nake so guda ɗaya ne, ni so nake in koma Oman ɗin nan. Akwai wani ya ara min 800,000 ɗin nan, ni Oman nake so in koma. A lokacin ai na fara ne sati 2 kenan, sai aka mun screen record, wani screen recording ina je viral, suka gani. A ce kuma nan ci gaba da rayuwata ne.
Okay, very good. So
Kuma har ga Allah, da Allah, da Allah, a ciki akwai yayan wanda yake Kano, akwai wanda yake Abuja, akwai wanda yake nan Kaduna ma inda nake. Kaga wayannan ukun, maganar gaskiya, bayan an mun wannan dukan ba sa supporting din abin da nake a TikTok. To amma bayan abin ya faru, su kaɗai ne suka nuna min irin in dawo gida yadda sauransu, irin wannan abubuwan. Har gobe ma suke cewa in dawo, suna sona da sauransu, su kaɗai ne. So da na yi wannan abin har suka zo suka ce su ba sa so kaza kaza. Ce to ni yanzu gaskiyar magana, wannan abin da na fara yi yanzu ma na fara samun kuɗi a TikTok ɗin nan, kuma ina biya ma kaina buƙata da shi. Wata ɗaya kenan na ci gaba da wata 2, wata 3, har wata 4 ina yi, shine suka abin ya tsaya musu a ransu da sauransu. Har wani da ake ce ma babban yaya, yanzu bai ma da lafiya aka ce mu, wanda shi da ya dan fito aka san shi sosai, so bai da lafiya.
Okay. Na yanzu ni na saurare ka sosai. To kai yanzu why America?
Da suka zo ai ban magana ta ba.
Ina jin ka, kare kare, ina jin ka, bari in yi mute ma, yi maganan ka.
Suka zo aka min wannan dukan da sauransu, wajen mutum 20 da wani abu a cikin gidana suka shigo. Suka nuna min sun zo a tattauna ne, lokacin azumi ya kusa, last year kenan, akan za a haɗa kuɗi a taimaki wanda ba su da shi. Sai na ce a to ai ni a gidanmu na ga ba a taɓa yin wannan abin taimakon ba. Ni ma na zo a lokacin ina neman taimako ma, na ga ba wanda ya taimaka mun, na ga ba wanda ya taimake ni. Amma babu matsala, zan ba da kuɗi na, ba matsala ba ne ai, tunda yanzu ina samu a TikTok gaskiya. A lokacin da ce musu ina samu a TikTok zan yi, saboda in ba haka ba a lokacin ba za su ga maganni ba. Ina gidana ne amma zan fita in tafi harkokin gabana. Sai na ce to shikenan. Suka ce ina gida, na ce ina gida.
A naga suna ta shigowa, ashe sun shigo ne za su mun wannan dukan. A'a, suna mun dukan nan suka mun bidiyo. Na yi posting, ina yin posting.
Comment.
Abin da ya fara bata mun rai, kaga account ɗina. Suka ɗaukan mun waya na da ATM ɗina, suka ce me pin ɗin ATM ɗina. Na ce kaza kaza ne pin ɗin ATM ɗina. Suka je suka cire kuɗi a ciki, suka ce za su sayi mun abinci. 250,000 suka cire a lokacin. Suka ansa mun passport ɗina wanda nake son tafi Oman nake gaya ma, aka ansa mun passport ɗina. Kaji. Kuma a lokacin ban ma gaya ma ba. A lokacin da na fara TikTok ɗin da sauransu, akwai wani sunan shi ai sunan shi yana taimaka mun. To a lokacin da na mai magana sai ce babu matsala, shi zai ban ma kuɗin ticket ɗin. Har na sai ticket ɗin ma zan tafi Oman. A lokacin zan wuce. Na ce har mun yi shawara da Ice ma, na ce kaga shikenan laifin nan na tafi Oman ban da lokaci, ban da time. An ci gaba da abubuwa na, na sai ticket a lokacin. Da fataka na da visa na, fataka na yana nan komai da komai, ID na. So wannan ticket ɗin da suka ji na siya, akwai wata yayata da ce mata na sai ticket ba ni zan koma Oman ba. Abubuwa na, na sai ticket a lokacin. Da fataka na da visa na, fataka na yana nan komai da komai, ID na. So wannan ticket ɗin da suka ji na siya, akwai wata yayata da ce mata na sai ticket ba ni zan koma Oman ba. So shine ina ga ta faɗa musu na riga na sai ticket. So shine wannan abun ya zo ya faru. Har suka mun wannan abun, suka cire mun 250,000, suka ce za su sai mun abinci a gidana. Suka ansa mun passport ɗina.
Yanzu passport ɗinka an maido shi ko kuma har yanzu yana wajensu?
Passport ɗina an maido mun shi.
Okay.
An so. Bayan an yi wannan abin da ya triggering ina, wallahi ga Allah zul na so ni in daina life mu a lokacin. So ina kwance wannan dukan da suka mun har asibiti na ji da su a lokacin ga kaga akwai haƙori na nan, sai da aka samu haƙori, sun cire mun haƙori na.
Kenan kai ka sha duka mai ƙarfi.
Da muka je gurin likitan cewa yayi wa ya taka min ciki na haka. Saboda ya yi sani ya ga ciki akwai matsala, aka ban wasu magunguna a lokacin. Ana duka fuska take lokacin. Ai lokacin da na dawo TikTok ba na iya sa fuska. Sai mask nake sawa a lokacin, ba na iya buɗe fuska saboda in na buɗe fuska dariya za a mun. Saboda fuska ta kun sani mutanen lokacin fuska nake sawa nake yin bidiyo, da na dawo ma da fuska na dawo. Murya ta ne ake iya ganewa a lokacin saboda an mun duka, sai da na warke tukuna sai na cire fuskar na daina sa fuska.
Ok, na fahimta.
Ne kaman za a kashe ni. To a lokacin ni mamanmu ba ta nan, duk wannan da kishiyar mamanmu ne da kuma irin ƴan uba, kamar abin da ya faru na gaya ma na je na tare maman faɗan nan. So abin yana zuciyarsu. Suna da wani grudges a zuciyarsu. Abin da ya sa ce ma suna da grudges a zuciyarsu, da na dawo gida ƙaramar sallah, na dawo gida last year kenan. Tunda abin ya faru gab da azumi, na dawo ƙaramar sallah. Zan shiga cikin gidana fa suka hana ni shiga cikin gidana. Yaron da an so min passport ɗina yanzu wani Kasim ya mutu. Yaron ya mutu ma a lokacin. Na ce mai je ya canja min ki, kawo min kina. Saboda tunda yanzu ba kowa a gidana daga kayana sai ni kaɗai, sai kawai wanda na kira na ce ya dinga kwana. Suka ce in dai ni ne ba zan shiga gidan nan nawa ba. Sai broda na ya ce shi baya supporting ɗina abin da nake ce, amma kuma ya za a ce gidana ba zan shiga ba. Ina da kaya a ciki a ce ba zan shiga gidana, ya ce ba zai yiwu ba. Sai wannan da na ce ma mun yi abu nan, wani dan uwan nan nawa wanda na ce ma mun yi business haka, a kuɗin shi yana hannuna yana bi na bashi. Sai ya ce shi a cikin wannan kuɗin ya riƙe gidan shi, ya ce ai ba haka ake yi ba. Suka haɗa baki dukansu dukansu suka ce shi ya tsaya akan ya riƙe ma gidan nawa. So wannan shine abin da ya faru. At long last dai brodan nawa shi ya zo ya tsaya min wannan ba, ya ce shi bai supporting ɗina abin da nake a baya so. Amma kuma ba zai yi a ce a hana ni shiga cikin gidana na ɗauka kayana ko wani abu ba. Tunda ni ma ban riƙe kowa na hana shiga gidan shi ba.
Okay.
Da shi bai amma dai ba zai bari haka ta faru da sauransu ba. Still so ni abin da ya tunzura na ma na ci gaba da laifin, akwai wasu gurbin da aka buɗe muna ciki, sai shi wannan yayan namu ya ce Tunda mun je mun yi wannan abun, sun je sun yi wannan abun, to kuma daga gidan mutunci suka fito, sun nuna suna da shi, to su nuna wannan dattakun.
Like, share,
Idan kuɗi za su haɗa min, in aiki za su ban, su ban wani abu ya zama na ga aiki nan, ba wai bari na za su yi wani tafi. Tunda hukunci suka yi, sun zo ne su yi gyara. Duk wanda zai gyara, dole wannan da ka yi gyara shi za ka riƙe kamar abin gyaran da sauransu. Ni na haƙura lokacin na yi wajen kwana 5 ina Kaduna ma, ina gida. To sai na ji a WhatsApp suna cewa suna wani shawarwari, sai dai in na yi kaman wata 4 ko 5 na daina TikTok gaba ɗaya, sannan za su san taimakon da za su mu. Wannan kawai sai na kashe kunne na Lagos kawai a guna, tunda dama ina da mutane a can. Na je na saka fuska, na ci gaba da life na TikTok. Kafin ma in ci gaba, ina ta samun threat daga gare su. Wannan ya ce min in na dawo gida sai ya kashe ni, wannan ya ce sai ya balla. Ga dai maganganu daga yan uwana na jini suke min abin. Na ce to ni ko za ku kashe ni, sai na ci gaba.
Shine sai ka ci gaba da baɗala a life.
To amma yanzu da na ci gaba da wannan abun, a yanzu shekara kusan ɗaya kenan yanzu ko? A yanzu ina da connection a cikin su, in ina so in ɗau mataki dukkan su sai na ɗau mataki a kansu. A yanzu haka ina da wannan connection ɗin, na samu yanzu. Ai na tafi ne yanzu, na dawo da ƙarfi, ina da ƙarfi sosai yanzu.
Amma kuma sai ka ci karo da Zol kuma zai dakatar da kai.
43 aka rufe mu kuma nake dawowa, saboda na samu zuciyata na ce sai na yi, sai na yi, saboda su din sai na yi.
Akawun nawa?
43 wallahi.
Kai!
Akwai wanda suke bi na, wallahi sun sani. Ina da fans wanda suke bi na, duk account suna bi na, bibiya ta suke, fans gina ne, na rantse da Allah. To ni Zul ba na son wannan abun, ka gane, saboda mutane ba sa so. Mutane ba sa so, ni ba na son abun, ka gane magana na? Mun yi magana a gidan Sardauna, na ce idan za ku bani aiki, na rantse da Allah ba za ka ga ni idan na yi magana, a my man of my word, in na yi magana ina tsayawa kai. In za ku ban aikin yi zan to ina da wannan TikTok ina taimakon mutane da yawa, har wasu yan uwan nawa yanzu right now ina taimakon su.
To amma kuɗin haram ne, kuɗin baɗala ne, kuɗin batsa ne wannan wai America.
Da ba ma Yanzu haka akwai yan uwana da suka kira ni in tura musu kuɗin. Yanzu haka ban ɗauko wayarsu ba ne ma, ba ruwan su, ka ba su kawai. Wallahi ina gaya ma wannan reality nake gaya ma, ba wai magana ƙarya nake ba wallahi.
Ah, ba damuwa.
Sannan abin ba da nake mutane.
Yanzu za ka iya saurara na ko kuma dai sai ka ƙare. Ni yanzu ina nan domin in saurare ka ne, duk abin da yake zuciyarka ka fitar shi ka faɗi, ina jin ka. In ka ƙare ka ce ka ƙare.
Minti ɗaya. Yawancin mutanenmu suna batsa na suna abubuwan da nake ni kawai na fito da shi fili ne, na nuna ma duniya. Amma da na fara wannan abu ina da connection da zan gaya ma. Akwai hotel hotel ɗin da zan faɗa ma a Abuja da Kano, wanda kawai matanmu ne musulmai Hausawa suke abubuwan nan normal, kuma mazanmu Hausawa su suke supporting ɗinsu, Hausawa da Fulani.
Suna ne ba na so, Allah ya rufa musu asiri.
To a'a, ni na fito ne na tona ma abun asiri ai. Yanzu ba mutum 6,000 ba ne a nan gidan? Wallahi tallahi kashi 90, mutum 5,000 da wani abu, duk irin abin da nake suna yi kawai abu suke. Ni ina gaya ma wannan ne saboda ina cikin system ɗin, na san komai yanzu. So har ga Allah ni ina so in daina fa. Wallahi yau zan samu aiki mai kyau zan daina, tunda mutane ba sa so shikenan kwasho. Amma idan na daina yanzu, banda abin da zan yi, me kake so in yi? Ni dai ba dan ta'adda nake so in zama. Ni ba zan inda aka shiga gidajen, ni ba zan shiga gidajen mutane yin wannan duk ba zan ba. Sai na ga wannan ni ya fi mun kawai, ilimi na a nan ya tsaya, sai na tsaya a nan. So yanzu na gode da ka bani lokaci da komai da komai da sauransu. Kaga mutanenmu, magana zan faɗa da ƙarshe, idan mutum ya zo ma da matsala, an ɗan uwanka ne, ka saurare shi. Ko ba za ka mai magani ba, sai ka saurare shi ka ji. Sai kuma wanda zai iya mai maganin, kai sai kai magana, wancan ya mai magani. Saboda me? Idan fa ba mu so junanmu ba, bayan da za a yi mu ci gaba ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Yanzu ni da na yi wannan tambayan da a lokacin ya mun abin da nake so, ko kuma ya taimake ni, ko ya mun magana mai da shi kenan, sai na ga na samu TikTok, na ga kuma dama ba a damu da ni ba. Ka gane irin ba kai magana irin an shashe, sai ka ci na ci gaba da yi.
Sannan magana na last magana da zan yi, idan suna ji na 'yan gidanmu a nan gurin, tun da aka min wannan dukan har yanzu ba a zauna a gidanmu an yi irin gagarumin meeting kowa da kowa, irin an ce bari a taimake marasi ba. Wasu akwai wanda take kira na bata da shi yanzu ma, akwai masu taimakon ta a gidan namu, ka gane? Amma a irin meeting ɗin nan a ce kai ko naira 1 kake da shi kawo, ka ma fita ƙarfi, ba ta da shi. Tana nan a cikin gidanmu, sun san wace, suna nan a cikin gidan, ba su da shi. Ina da yara kuma ni ina tura musu kuɗi, a wannan kuɗin ina taimakon su wallahi. Sai za a ci gaba, sai in mutum ya yi laifi za a yi gangami a zo. A idan mutum yana neman taimako, ba za a yi gangami a zauna a taimaka mata ba? Ai ba sai ka tambaya ba, sun san tana neman taimako, mace ce ita. A cire maganar namiji, idan mace ma na neman taimako sun sani. So su dinga irin wannan zaman ya kamata a dinga yi, a ce to wane yana neman taimako, to bari mu zauna mu ji mai matsalar shi. Idan dukan ku kowa bai da shi, za a iya samun mutum biyu suna da shi, sai ga mutum biyu sun taimake shi. Yanzu shi wanda ya mun dukan babban yayan nan, an ce mun bai da lafiya.
Wa'anda suka yi maka duka ba mutum ɗaya da ke ka ba, mu dai ba mutum ɗaya baka gani ba.
Shi ne ya jagora ai, shi ne leader ai. Da bai kira su a waya ya jagoranta ba, ba za su zo ba. Shi ne leader. Yanzu bai da lafiya, ka san Allah ɗaya ne ko? Wallahi wallahi ko Qur'ani zan iya dafawa. Yanzu shi wanda ya mun dukan babban yayan nan, an ce mun bai da lafiya.
Wa'anda suka yi maka duka ba mutum ɗaya da ke ka ba, mu dai ba mutum ɗaya baka gani ba.
Shi ne ya jagora ai, shi ne leader ai. Da bai kira su a waya ya jagoranta ba, ba za su zo ba. Shi ne leader. Yanzu bai da lafiya, ka san Allah ɗaya ne ko? Wallahi wallahi ko Qur'ani zan iya dafawa. Ba a zauna an yi meeting akan shi an ce a haɗa mai naira miliyan 10 ba. Ba a zauna ba. Irin yadda aka yi nawa, aka ce mutum fa yana daga Kano fa, wanda take Kano take Zaria fa, ana kiranta ta zo fa, kamar irin an kama wani Bello Turji Barau. To in mutum yana da matsala, in kina Kano irin wannan zaki taho da gudu ku mai maganin matsalar nan ko kuma ta maganin matsalar nan. Dan Allah ya ba za mu so junan mu ba? Ya ai in ka gaya min magana da gudu zan ji maganar ka, saboda me? Ka min wani abin da dole in ji maganar ka, dole ne.
In yi magana?
Wani ne sosai.
Okay, ba da. To kai yanzu why America? Don me idan mutane sun zo sun maka nasiha kake zagin su?
Dalilin da yasa, idan mutum ya zo live yake zuwa irin ya ce shi na Allah ne, na annabi ne, zai zo ya mun nasiha. Ni kuma a live ba zai yi ka zo live ba. Ai ka kai private ka bi ni ka mun magana kuma na saurare ka.
Gaskiya ne.
So wanda suke suna ganin mutane suna neman kawai irin a san su ne publicly. Abin da yasa na an sama wannan tambayan, da na ce ba zan ƙara zuwa irin live ba saboda wannan Sardaunan da ya zo ya dan ci duniya ta, ban ji daɗin wasu abubuwa wasu. Amma kai kana da followers ɗinka, kana da mabiyanka, kuma ga abin da kake a TikTok kana musuluntar da mutane ne. So dole in amince ma saboda na san kai ba ka zo ka tozarta ni ba ne ko ka zo ka nemi wani suna da ni ko followers da ni. Already kana da su.
Ko kaɗan ban da wannan manufan ko kaɗan wallahi.
Da ka musuluntar ba adadi.
A hakikanin gaskiya mutane za su yi mamakin bayanin da zan yi maka yanzu. Ni har ga Allah, uwa mutane, ni ne nan zo nake faɗin wannan maganar. Wannan bawan Allah har yanzu ni ina mishi kyakkyawan zato, mutumin kirki ne. Na san wasu za su yi mamakin wannan maganar. Duk wanda kuka kalla Allah ya halicce shi a duniya yana da abu guda biyu a cikinsa. Yana da alkhairi, yana da sharri. Sai dai menene, wanne ne yafi yawa? Shin alkhairin ne yafi yawa ko sharrin ne yafi yawa? Hakikanin gaskiya wannan bawan Allah tabbas kowa ya san tarihin shi ko kuma ya san lamarin shi ga abin da ya faru a social media game da shi. Amma ban samu ko kuma ban kalli wanda ya tsaya ya ce wannan bawan Allah bari ya yi magana mu ji shi. Ba zai iya yin bidiyo shi ya yi magana ba, saboda menene? A lokacin nan kowa na jin haushin shi, har yanzu da yawa mutane suna jin haushin shi, ba za a tsaya a saurare shi ba saboda shi ma abin da yake gabatarwa ne ko kuma batsan da yake gabatarwa a live ɗinsa. Amma ni duk da haka, tun da shi ɗan uwana ne mutum, a hasali ma musulmi ne, ni zan tsaya in saurare shi, zan ba shi lokaci na. Saboda yanzu a bayanin da ya faɗi, dukan ku ba ku san ba wannan bawan Allah kunci ne ya kai shi wannan matakin.
Ya taimaka wa mutane da yawa a rayuwa. To a lokacin da ya nemi taimako aka juya masa baya. Tabbas ni a wannan al'amarin 100% ka gane mun san baka ji daɗi ba, amma kuma ina son ɗan baka wani labari don Allah. Ni na gaya maka a private, kuma a nan ni ba zan yi maka wa'azi ba, ba zan ce maka ƙarar Allah ƙarar su, saboda ni ba malami ne ba. Yawa mutane su shaida ni ba malami ne ba, amma kuma ina so ne ka bani hankalinka. Magana ce zan yi maka ta hankali, ba zan ce maka ƙalar Allah, ba zan ce maka ƙalar Rasul ba. Magana ta shine, ɗan uwa, akwai wata baiwar Allah ta kare mutuncinta, ta kare mutuncin da tarbiyyar da iyayenta suka bata, har Allah ya bata dama ta samu wani ya aure ta, ta kai mutuncinta har gida, har Allah ya bata haihuwa, ta samu ɗiya. Again sai Allah ya bata wani ɗan ɗa, ya kasance a duka ɗiyan nan nata ma ta fi son wannan ɗan ɗan. So a lokacin da ta samu cikin wannan ɗan ɗan wata 9, a ƙarshen wata 3 kafin ta haifu, ba ta iya yin bacci. Baccin awa 1, awa 2 za ta yi kaɗai, wani lokacin ma rabin awa. Har aka samu lokacin haifuwa ya zo. A ranar da za ta haifi wannan yaron, sawunta ɗaya yana aljanna, ko kuma sawunta ɗaya yana lahira, sawunta ɗaya yana duniya. Har aka samu wannan baiwar Allah ta haifu yaron nan, ta kama kula da shi, ita ce cinsa, ita ce shansa, ta sha fitsarinsa, ta ci kashinsa, ta kashe kuɗinta, ta kashe dukiyarta akan wannan bawan Allah. Hasali idan bai ci abinci ba, ba za ta ci abinci ba. Ɗanɗan nan nata idan yana yayi rashin lafiya, ba za ta yi bacci ba. Haka nan dai ana nan, ana nan, ana nan, yaro har ya girma. A ya girman ma tana kula da shi, tana nuna mishi so, har ya kai wani matakin da wannan ɗanɗan nata ya shiga cikin wani ƙunci na rayuwa. A lokacin sai ya samu wani abu, application ne, ana ce da shi TikTok. Sai ya kama buɗe live, yana kawo 'yan mata, yana maganan batsa da su, yana maganan baɗala da su, har ya kai matakin idan an kalle ta ya ce wance fa ita ce uwar wannan ɗan iskan nan wanda yake yin baɗala a social media a TikTok. Tana jin ciwon abun nan, alhalin ta san ita ta kama budurcinta, ta tsare mutuncinta, har ta je ta yi aure, ta haifo wani ɗanɗan, kuma ya zo ya zubar mata da mutuncinta, ya sa ana mata kallon ƙasƙanci da wulaƙanci. Shin why America, ɗanɗan nan nata ya mata adalci?
Bai mata adalci ba.
Wannan kai ne. Shin yanzu ɗanɗan nan nata haka zai mata sakayyan da ta ci kashin shi, ta sha fitsarin shi?
Ai na san abin da nake ba daidai nake yi ba, na sani ba daidai ba ne.
Alhamdulillah.
Ba daidai nake yi ba.
Why America?
Amma
Alhamdulillah. Ballin ida sa zan kai ka, za ka yi magana yanzu, layi na ne, ka saurare ni ne ma tunda na saurare.
Dinga duka na, suna kiran wayoyi kamar wani ɗan ta'adda. Irin a zo ana jiran wannan
Na saurare ka, ka saurare ni. Layi na.
Irin layi ma ai. Aba.
To, shin yanzu wannan al'amarin ba komai ne ba zan ce maka duka, don menene? Tun da kai alhamdulillah ga kanan da ranka, baka mutu ba, lokaci bai ƙure ba, kuma ni ina son ka, ina ƙaunar ka, kuma mabiyana suna son ka, suna ƙaunar ka. Why America, Allah ya maka wani bai wanda kai baka san da ita ba. Yau zan gaya maka gaskiya, kuma duk wanda yake son adalci ya kamata ya faɗi gaskiyan nan.
Masha Allah, Allah ya baka wani farin jini wanda wallahi mutane da kuɗinsu suna neman wannan farin jinin sun rasa shi. Ka diba ha gani, akawun nawa kace min ka buɗe, 40 ko da wani abu ka buɗe, amma duk lokacin da aka yi bani in akawun ɗinka, nan take zaka ƙara tara followers kamar da ƙiftar ido. Don me? Saboda kana da farin jini da bai wanda Allah ya maka ɗaukaka a cikin al'umma, amma ka yi amfani da wannan baiwar da hanyar da bai dace ne ba kaɗai. Amma idan iya farin jini, Allah ya baka shi iya gwargwado.
Kuma gida irin in koma permanent, ba wai bana zuwa ba, ina so in koma irin permanent gida, ko ba family, ka gane, ya sama da ina gida, ka gane. Ni dan uwana ina respecting din kowa, in dai jini na ne kai, ina respecting din ka. Ina so in koma gida in gane ga ni ga dan uwana yanda nake da tun can haka. Ina so in ga na koma wani normal yanda nake.
Ba damuwa, in sha ma Allahu. Bancin haka, al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko kuma mutanen duniya, ina so ku san wani abu. Kowa a wannan duniyar ajizi ne, tare yake bai cika goma ba, dan kuskure ne. So wannan bawa Allah yayi kuskure ba bai kuskure, but ya kamata menene a zo a rinka bayyana mishi billati hiya ahsan, a tsaya a saurare shi, ba a san meye damuwansa ba. Ni ba malami ne ba, malamai bai tsaya ya saurare su ba. Dan me? Dan ni na bashi girman shi ne, na tsaya na saurare shi. Ya kamata mu rinka yin adalci. Ni ba zuwa ne ba in daure mishi gindi wai abin da yake daidai ne ko a. Ina so ne ku gane, mutum ka tsaya ka saurare shi, ka ji menene matsalan shi. Ko da ba zai yi ba za ka mishi maganin wannan abun ba, ka ba shi daman ya haife abun da yake damun shi. Kai yanzu ita wannan harkar, shin wai shi kawalci ne ko kuma kai ne kake ko yaya ne wani wannan lamarin naka?
Ni ban sani ba, ni dai na san kawai mata za su hau laɓina, ni ma zan hau mu dan caccabke. Wanda zai shiga group ya shiga, wanda kuma yake son haɗa shi da macen haɗa shi ne kawai. To a bar shi a haka kawalcin kawai.
Kuma yanzu idan ka haɗa shi da mace, nawa ne naka kai? Kuma kana fita da wani abu ko kuma dai kawai haka nan kana lodan alhaki kawai?
Mace 50,000 ne.
Na fahimci.
Ba nan baka.
Na fahimce ka. To ina roƙon Allah subhanahu wa A'a, na fahimce ka yanzu. A'a, yanzu ni na fahimci bayanin ka sosai. Ni da ji nake kaɗai iya gift ne kake tara 1 million, ashe maganan tafi ƙarfin haka.
Ashe ma a cash naira ake ban, naira.
Na fahimce ka.
To kaga da haka.
To ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa kyawawa, Yahaya, ba zan ce wai America ba tun da yanzu addu'a ake. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da Allah daga hannunka imanin alfarmar nan da Allah. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Yawwa, alhamdulillah.
Din sallah.
Yawwa, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa kyawawa, Allah ya ka shirye wannan bawa ka shirya ni ma ɗin, ka shirye ni, ka shirye shi, ka shirye kulluhum musulmi ya hayyu ya qayyum. Allah ka nuna mana ranar da wannan bawan Allah zai dawo gida ya hayyu ya qayyum. Allah ya maka albarka, Allah ya shiga lamarinka, Allah ya dafa, ya tallafa, ya taimaka maka ya hayya. Ce amin.
Na zo gida na gaishe da su ma.
Alhamdulillah, ka gaishe da ita?
Allah ya ba mu lafiya.
Alhamdulillah, ka je ka kalli yayan naka?
A na gaishe da ita sosai mana. Wallahi bai da lafiya ma, bai da lafiya. Bai da lafiya.
Kana tare da shi, in kalli yayan naka. Allah sarki.
Gashi nan bai da lafiya.
Allahu akbar, Allahu akbar, alhamdulillah. Alhamdulillah, kana kalau yaya? Baya jin daɗi. Sannun ka, sannu sannu, baya jin daɗi.
Baya iya magana sosai.
Okay, alhamdulillah. Kalas, ya isa.
Ba mai addu'a Ka'aba.
Zan mishi addu'a.
Kuma ka mai addu'a, bai da lafiya sosai wallahi.
Za ka kalli bidiyon addu'a, zan je wajen Ka'aba mishi addu'a, alƙawari ne, insha Allah. Alƙawari ne zan yi mishi.
Allah ka mai addu'a.
Insha Allah. Alhamdulillahi, yau dai ina cikin farin ciki, yau dai ga Y America nan tare da yayan shi, tare da iyayen shi, ya dawo gida. Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Alhamdulillah, ya zo gida. Allah ya maka albarka, ya muku albarka, ya ƙara fahimtar da ku juna. Allah ya raba ku da sharrin shaidan dukan ku gaba ɗaya. Allah ya bakku tare. Shi ma wannan bawan Allah, Allah ya bashi lafiya. Allah ya bashi lafiya. Allah ya maka albarka wai America. Gaskiya yau naji daɗi, naji daɗi, naji daɗi. Alhamdulillah. Allah ma albarka.
Allah ma albarka.
Kamar addu'a da Allah, kamar addu'a, ai shi yana maka wani yana san Saudiya.
Al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da Allah a gidan nan akwai mutum 1000.
Da Abuja yanzu yanzu.
Okay. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayen shi kyawawa, Alhayyul Qayyum, Allah ya ba wannan bawan Allah lafiya, Allah ya tashe shi lafiya, abin da yake damun shi Allah ya yi mishi damuwansa, kuma Allah ya masa abin da babu talauci bayansa ko kuma cikinsa, ya hayyu ya qayyum. Lamarin shi inda ya jarabawa ce daga Ubangiji, Allah ya saurin ya yi wannan jarabawar, in kuma jifa ne ko tsafi ne ko ido ne ko kambun baka ne, Allah ya lalata shi, Allah ya karya shi, Allah ya shiga lamarukansa, ya hayyu ya qayyum. Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya, kuma dukan ku kuɗin Allah muku albarka, Allah ya muku albarka ya rabbal alamin. Masha Allah, tabarakallah. Kai, Allah ina son ka sosai wai America. Dama ni dama na ma kyakkyawan zato, dan halak ne wallahi, ka cika alƙawari. Alhamdulillah, yaushe ka zo gida?
Ban daɗe, ban fi minti 30 da shigowa gidan nan cikin gidan.
Allah sarki, to alhamdulillah, alhamdulillah, to Allah maka albarka. Gaskiya ka cika alƙawari wallahi. Yawa mutane su shaida ni ba malami ne ba, amma kuma ina so ne ka bani hankalinka, magana ce zan yi maka ta hankali, ba zan ce maka ƙalar Allah ba, zan ce maka ƙalar Rasul ba. Magana ta shine, ɗan uwa, akwai wata baiwar Allah ta kare mutuncinta, ta kare mutuncin da tarbiyyar da iyayenta suka bata, har Allah ya bata dama ta samu wani ya aure ta, ta kai mutuncinta har gida, har Allah ya bata haihuwa, ta samu ɗiya. Again sai Allah ya bata wani ɗan ɗa, ya kasance a duka ɗiyan nan nata ma ta fi son wannan ɗan ɗan. So a lokacin da ta samu cikin wannan ɗan ɗan wata 9, a ƙarshen wata 3 kafin ta haifu, ba ta iya yin bacci. Baccin awa 1, awa 2 za ta yi kaɗai, wani lokacin ma rabin awa. Har aka samu lokacin haifuwa ya zo. A ranar da za ta haifi wannan yaron, sawunta ɗaya yana aljanna, ko kuma sawunta ɗaya yana lahira, sawunta ɗaya yana duniya. Har aka samu wannan baiwar Allah ta haifu. Yaron nan ta kama kula da shi, ita ce cinsa, ita ce shansa, ta sha fitsarinsa, ta ci kashinsa, ta kashe kuɗinta, ta kashe dukiyarta akan wannan bawan Allah. Hasali idan bai ci abinci ba, ba za ta ci abinci ba. Ɗanɗan nan nata idan yana yayi rashin lafiya, ba za ta yi bacci ba. Haka nan dai ana nan, ana nan, ana nan, yaro har ya girma. A ya girman ma tana kula da shi, tana nuna mishi so, har ya kai wani matakin da wannan ɗanɗan nata ya shiga cikin wani ƙunci na rayuwa. A lokacin sai ya samu wani abu, application ne, ana ce da shi TikTok. Sai ya kama buɗe live, yana kawo 'yan mata, yana maganan batsa da su, yana maganan baɗala da su, har ya kai matakin idan an kalle ta ya ce wance fa ita ce uwar wannan ɗan iskan nan wanda yake yin baɗala a social media a TikTok. Tana jin ciwon abun nan, alhalin ta san ita ta kama budurcinta, ta tsare mutuncinta, har ta je ta yi aure, ta haifo wani ɗanɗan, kuma ya zo ya zubar mata da mutuncinta, ya sa ana mata kallon ƙasƙanci da wulaƙanci. Shin why America, ɗanɗan nan nata ya mata adalci?
Bai mata adalci ba.
Wannan kai ne. Shin yanzu ɗanɗan nan nata haka zai mata sakayyan da ta ci kashin shi, ta sha fitsarin shi?
Ai na san abin da nake ba daidai nake yi ba, na sani ba daidai ba ne. Ba daidai nake yi ba.
Why America?
Amma
Alhamdulillah. Bannin idasa zan kai ka za ka yi magana yanzu, layi na ne.